Ce ba ni da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna, na samu jigon rayuwa.
Daga ke ba ƙari, ki riga da kin mana komai na sani. Dukkanin 'yan mata kin dara sai kin zama mini 'yar uwa.
Daga kai ba sauyi, ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zamto mini garkuwa.
Na dace ba ni da damuwa.
Na yi sa'a na gama karbuwa.
Daga ke ba ƙari.
Daga kai ba sauyi.
Daga ke ba ƙari.
Daga kai ba sauyi.
Sai ku taya ni da babbar murna, na dace ba ni da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna, na samu waje rayuwa.
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa. Daga kai ba sauyi. Ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zama mini garkuwa.
Daga ke ba ƙari, ki riga da kin
Zara. Na aikata kuskure mai girman da ya fi girman duniyan nan. Na aikata laifi mai girman da ya fi faɗin teku. Ki yafe min, Zafar.
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa.
Sai ku taya ni da
Ganin hawaye a idonki yana karya min zuciyata.
Ni ma ku taya ni da murna.
Fushin da nake gani a idonki yana razana min ƙwarin gwiwata.
Daga ke ba ƙari, ki riga da kin mana komai na sani. Dukkan
Ki faɗi komai, ki yi min komai, amma don Allah kar ki ce ba kya so na. Ba zan iya jure hukuncin da kike son ɗauka a kaina ba.
Da jininka nake yin rayuwa.
Zai iya kawo ƙarshen rayuwata, Zafar. Don Allah don Annabi ki ji ƙaina, Zafar. Ke ce sirrin farin ciki na. Tun daga ranar da saɓani ya shiga tsakaninmu, ban sake murmushi ba har yau.
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa. Daga kai ba sauyi. Ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zama mini garkuwa.
Zara.
Daga ke ba ƙari, ki riga da kin wani komai na sani. Dukkanin 'yan mata kin dara.
Zara, ki daina kukan nan. Ba na son in ji kina kuka. Don Allah don Annabi, ki taimaka ki yafe. Idan ba ki yafe min ba, ni kaina ba zan yafe wa kaina ba.
Daga ke ba ƙari.
Hafiz, dama yaudara ta kake yi?
A'a.
Me yasa ka ce wa Zara kana son ta?
Saboda ina son ta.
Na shafa tsawon lokuta saboda kai, Hafiz. Na ƙi kula kowa domin ka. Na ƙi ɗan uwana na jini na zaɓe ka. Wannan shine tukwicin halaccin da ne maka?
Halacci da mutunci wasu abubuwa ne da ke kama da juna. Ba a tuna su sai an rasa buƙata. Idan mutum biyu suna yin wani abu wanda ya ci nasara, shi ake kira da butulu. Wanda kuma ya samu akasin haka, shi ake kira da butulci. Ke ce fa da bakinki kika ce ba kya so na Mimi. Me aibi na dan na fara nema kaina mafita?
Yaushe na ce ba na son ka?
Za ki tuna da kanki. Ke ce kika aikata haka ba tare da sanin ni halin da zan shiga ba. Kawai sai don biyan buƙatar kanki.
Hafiz, ina son ka. Ba zan daina son ka ba har abada.
Na gode da soyayya ki gare ni. Zan iya tafiya?
Abin da kake shirin yi babu kyau, yaudara ce. Ka yi tunani, Bestina. Don Allah.
Likita, ya kake so a yi?
500,000 nake buƙata daga gare ki.
Babu kuɗi a ƙasa.
Amma akwai kadarar da za a siyar a samu kuɗin.
Saboda me za mu siyar da kadara?
Ba fa shawara ba ce. Umarni ne idan kina so asirin ke ci gaba da rufuwa.
Ya kamata ka daina min irin wannan abin, ka san duk abin da ka nema ina baka. Ya kamata kana fahimta in na ce maka babu.
Ke ce za ki fahimta ba ni ba, Nawal. Kuma ke ce ya kamata ki san ya kamata ba ni ba. Idan kika bani abin da duk na buƙata a lokacin da na buƙata, kar ki manta, taimaka miki ne ba ni kika taimaka ba.
Shikenan, zan je na yi ƙoƙari ka bani kwana 3, amma gobe ya yi sauri.
Kwana 3 ya mun nisa, ni ba zan iya jira ba.
Ba inji zan kunna a buga kuɗin nan ba, kuma ba rami zan haƙa in haƙo su ba. Kuma ba bishiya zan hauna tsinko ba. Me yasa kake ganin fitar kuɗi a hannuna abu mai sauƙi?
Saboda kin tara su ta cikin hanya mai sauƙi kuma da taimako na.
Nan da kwana 3 zan baka 500,000 ɗin da ka nema.
Ban sani ba ko zan iya jira nan da kwana 3. Ba ki ga komai ba. Kaɗan ma kika gani.
Idan na saki, ƙarshe na ya zo Zafar. Ƙarshen so a zuciyata kenan, kuma har abada. Wannan shi ne lokaci mafi tsauri wanda na taɓa fuskanta a rayuwata, Zafar.
Ka san tsaurin da na shiga a rayuwa. Wannan so ɗaya ne kawai da nake sauraron ka. To a irin haka na rayu tsawon kwanakin da ka komawa Antinawar. Tun zuciyata tana soya har da ƙone da tunaninka. Duk da cewa ne marainiya ce, amma ka ƙara min wani maraicin akan wanda nake kai.
Zara, mun yi alƙawari za mu rayu da juna na tsawon har abada.
Sai da Antinawar ta rabu da kai sannan za ka tuna haka. Ba na son ganin ka, Jafar. Ba na ƙaunar ganin ka, Jafar, kai nesa da rayuwa.
Da jininki nake yin rayuwa.
Zara.
Nake yin rayuwa.
Zara.
Ba sauyi. Ka riga da kai da komai na sani dukkanin samari kai ya
San ki ya ratsa jikina, yaya zan yi da kaina in har babu ke a duniya? Da na samu sukuni in har
Ina ganin
Salamu alaikum.
Ya Yawa barka.
barka dai. Da Allah tambaya nake.
Allah ya sa na sani.
Gidan Alhaji Abdul Salina.
Oh, marigayi Alhaji Abdul Salina.
Yawa eh.
Eh, ai nan baya ne ba nisa. Sai da ke nima ta wurin nan mu sai dan raka ka sai na wuce.
Okay.
Ga gidan nan?
Okay nan?
Eh, nan ne gidan.
Eh, to na gode.
Bara in je sai an jima.
Wannan shine salo na ba sani. Ka sani kamar baka sani ba. Zan dawo. Salo na ba sani.
So ya yi mini kanta, zuciya ba ta bugawa har sai ta samu abin da take so.
Dan Allah dan Annabi ka taimaka min. Ka taimaka min ta saurare ni. Wallahi ba zan iya rayuwa babu ita ba.
To, kai kuma waye kai? Akan wa ma kake wannan maganar? Ko da yake ni ma rayuwar tawa a cikin irin wannan yanayin taka take. Na zo nan gidan ne domin muradin rayuwata. Bugun numfashina domin jinin jikina. Kai, Allah ya sa dai ba kai ne Hafiz ba. Don wallahi in kai ne Hafiz ba abin da zai hana ni jefa ka kasa daga kan benen nan. Gaya mun. Gaya mun, wane ne kai?
Da za ka taimaka ka jefa ni ƙasa, da zai fiye wa rayuwata a kan raɗaɗin da take ciki a halin yanzu.
Waye kai?
Jafar, ko kuma ka ce Zafar.
Jafar. Ba kai nake nema ba. Ba kai ne target ɗina ba. Ka yi sa'a. Me matsalarka?
Zara, ko kuma ka ce Zafar.
Zara tawa?
Waye kai?
Suna na Sunusi. Dan uwan Zara. Wanda yake da burin auren Mimi. Amma wani ɗan iskan yaro ya zo ya hure mata kunni. Wai shi Hafiz. Da na haƙura, amma daga baya na gane cewar ba zan iya rayuwa ba sai da Mimi.
Dan Allah dan Annabi, ka taimaka min Zara ta dawo gare ni.
Ni ma irin wannan taimakon nake nema a halin yanzu, 'yan samari. Ba ni da wani tunani sai da za a yi Mimi ta dawo gare ni.
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa. Daga kai ba sauyi. Ka riga da kai mana komai na sani dukkanin samari kai ya kawace su ka zan mutu mini garkuwa.
Daga ke ba ƙari, Kin riga da kin wani komai na sani, dukkanin 'yan mata kin ɗara su, kin zama to mini 'yar uwa.
Na dace bani da damuwa.
Mun sa'a na gama karɓuwa.
Daga kai ba sauyi.
Daga ke ba kari.
Shin Zara ce ta ce tana son ka ko kai ne ka ce kana son ta?
Duk muna son junanmu.
Tsakanin kai da ita, waye fara yi ma wani magana?
Me ya damuwarki da wannan?
Ina da alaƙa ta kai tsaye da kai. Haka ita ma Zara. Me yasa dole sai Zara za ka so?
Saboda ita ce ta san muhimmancin soyayya. Saboda da ita ne za mu iya gina rayuwarmu cikin farin ciki da amana.
Ta yaya da irin wannan abin da kai min za ka rayu cikin farin ciki?
Saboda na samu wacce ta kawo farin ciki cikin rayuwata. Wacce take da zuciya ɗaya kuma a buɗe.
Shikenan. Ma ji magani idan hakan za ta faru.
Sai an jima.
Kana wuta muna binka da fetur.
Ka san abin da yake bani mamaki yanzu da wasu yaruka da ake amfani da su?
A'a, sai ka faɗa.
Idan ka samu nasara a ce kana wuta, idan kuma ka samu matsala a ce kana ruwa.
Haka ne mana.
Ni dai a tunanina ai ruwa shi ya fi dacewa da nasara ba wuta ba ko?
Amma ka san ba wanne ya kamata mu tattauna a halin yanzu ba. Ya maganar sallama ta?
Karka damu. Babbar sallama nake so umma. Shi yasa nake so a yanzu mu samu 'yan canji mu ƙara tatsa daga hannunta. To ya maganar mota?
Har an canza komai na jikin motar. Na ba ɗan Sumul ya tafi da ita Sokoto, a canza a sai da ita.
Gwalagwalan fa?
Ba su yi wasu daraja sosai ba. Ka san kasuwarsu ta faɗi ƙasa wanwarsu.
A nan da kwana 3 za ta ba mu 500,000. Kaga sai mu kasafta ko? Ka san abin da nake so da kai? Kada ka kuskura ta ganka ko da wasa. Sannan kada ka saki jiki. Saboda na san wace ce Nubuwa. Na san ta. Na san ta fiye da yadda kake tsammani. Dan mace ce mai haɗarin gaske.
Duk da cewa damisa dabba ce mai haɗari, amma ka san zaki ya fi ta haɗari. Ka sani na ci dubu sai ceto. Ka sani maza masu ji da kansu na wanke su sun wanku har abada, baranta na wata mace gara.
Ba komai. Shikenan, ai na yarda da kai.
To sai na ji ka. Zara, wai me ke faruwa ne? Me ke damunki?
Me yasa ne kawai matsala take bibiya a duniya?
Eh?
Duk sha'anin da na shiga bana wanyewa lafiya.
Ni kaina irin wannan waƙiyar ita take damuna. Kin ga, ni fa dalilin da yasa na zo nan ma, na zo ne ina neman alfarma a gunki. Ki sa baki akan sha'anina da Mimi, saboda na san ke kaɗai ce wadda tafi kusanci da ita.
Mimi yanzu ta tsane ni a halin yanzu. Ba ta ƙaunata ko kaɗan.
Ba ta ƙaunar ki? A'a. A iya sani na Mimi tana ƙaunar ki. Kuma ban ga wani dalili da zai sa a ce wai ba ta son ki ba.
Saboda saurayinta Hafiz ya ce yana sona ba tare da na sani ba ko na janyo shi.
Yanzu kenan Hafiz ya daina san Mimi ke yake so?
Ya ce wai ni yake so ba Mimi ba.
Alhamdulillah, Allah na gode ma.
To kin ga, kin san menene? Yanzu ni shawara zan baki. Wannan soyayyar kar ki wasa da ita. Ki riƙe ta gamgam. Kar ki mata riƙon sako-sako, irin wannan abin ba a wasa da shi. Kin ga in kika bari ta kubce, ni ma zuciyata za ta ƙara kubcewa.
Da jininki nake yin rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa.
Sai ku taya ni da babbar murna, na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna, na samu jigon rayuwa.
Daga ke ba kare, ki riga da kin da komai na sani. Dukkanin yan mata kin dara sai kin zama mini yar uwa.
Daga kai ba sauyi, ka riga da kai mana komai na sani. Dukkanin samari kai ya kawace su ka zamto mini garkuwa.
Na dace bani da damuwa.
Da sa'a na gama karbuwa.
Daga ke ba ƙari.
Daga kai ba sauyi.
Daga ke ba ƙari.
Daga kai ba sauyi.
Sai ku taya ni da babbar murna, na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna, na samu jigon rayuwa.
Da jininki
Mimi, dan girman Allah ki taimaka min. Ki taimaka min Zara ta dawo gare ni. Idan na rasa ta wallahi zan shiga cikin mawuyacin hali. Na gane kuskure na kamar yadda kika faɗa. Ki duba ki gani na zubar da hawaye kamar yadda kika yi alƙawari.
Na dace bani da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna, na samu jigon.
Na durƙusa a kan gwiwoyina kamar yadda kika yasashe. Dan Allah dan Annabi Mimi, ki taimaka min.
Ban san ta hanyar da zan iya taimaka muku ba kai da Zara, domin a yanzu na tsane ku. Na yi nadamar haɗa hanya ta da kai da kuma Zara, domin ku ba alkhairi ba ne ba.
Zara?
Zara. Ina roƙon Allah ya ƙeƙeta ku kai da Zara. Allah ya tozarta ku. Ina fata muguwar ƙaddara ta faɗa wa Zara wacce ta yi mata alaƙaƙai, talauci ko ƙuncin zuciya wanda zai zama ajalinta har abada.
Na dace ba ni da damuwa.
Sa'a na gama karbuwa.
Daga kai ba sauyi.
Daga ke ba kare.
Daga kai ba sauyi.
Daga ke ba kare.
Sai kun taya ni da babbar murna. Na dace ba ni da damuwa.
Ni ma ku taya ni da murna, na samu jigon rayuwa.
Da jininka nake yin rayuwa.
Da jininki nake yin rayuwa.
Bazata features talented stars of Kannywood, also features a brand new face as Ajasu Maiwaka.
Me isa za ka kula da muradinka? Wataƙila na yi kuskuren ɗaukar layin da ba nawa ba.
Gabara! Kaga na yi maka kama da garorin da suke zuwa ɗaukar hoto gurinka?
Safina ba zubin shirme ba ce. Sannan kuma Safina tana da miji, kuma ni ne mijin.
Na fi ka kuɗi, na fi ka iya wanka, na fi ka ɗaukaka. Ni ba sa'an ka ba ne, ka kiyaye.
S. Ajasu Maiwaka Movietone unveils its maiden movie, Bazata.
Na biyo ki ne tun daga
Na san kana bina kuma hakan bai dace ba. Sai an jima.
Ita ce da al'ibroyi biyu.
Na rantsi da girman Allah sai na kashe ki.
Ni kuma zan yi maganin sa.
Yin maganinsa ba abu ne mai sauƙi ba.
Saboda me?
Saboda ya fi ka komai da komai kamar yadda ka ce ya ce.
Shikenan, na gane a cikin sauƙaƙƙen harshe. Ke ce da kike da iko akan zuciyarki da kuma tunaninki. Ke kaɗai ce kike da damar karkata zuciyarki ta so ni kuma ki karkata tunaninki gare ni.
Ka yi haƙuri Aminu, ba zan iya yi maka alƙawari ba.
She's a phenomenal journalist, valiantly brave, heartily honest, and profoundly beautiful. Bazata.
Shawara ta guda ɗaya ce. Ina jin ka. Ina so ka haƙura ka bar min ita.
Ni ma aurenta nake so in yi.
Ina baka girman ka ne. Akan ta zan iya yanke duk wata alaƙar da ke tsakanina da kai.
Ni zan iya haƙura da duk wata mu'amala da nake da kai a kanta.
To da ni da kai ɗan halakka fasa.
Ƙarara wannan hasada ce.
Kaga, dakata. Na dakata.
Story S. Ajasu Maiwaka. Screenplay Mujahid S. Koguna. Executive Producer S. Ajasu Maiwaka. Producer Anas Garkuwa and Mubarak Suleiman. Director Saradin Karmatako.
Zuwa ne in yi waƙa.
Waƙa? Ai abin alfahari ne a ce na yi hira da shahararriyar 'yar jarida irin ki.
Bazata.
Ya zama dole na ɗaura ɗamarata idan ta kama na koma bosma ba zai gagara ba.
Idan kuma ita ta ki amince maka, yaya za ka yi? Shi ma ban faɗa ba.
Ba zai yiwu ba.
Bazata.
Wannan kuma waye wannan?
Eh, mawaƙi ne.
Mawaƙi. A haka?
Kai haƙuri, hassada ce da kishi na mawaƙa.
Ina jajircewa akan duk abin da na sa a gaba, amma ina gudun rayuwa irin wannan ta baƙin ciki.
He's an upcoming musician, overly ambitious, remarkably zealous.
Wannan gayan dole a yi bala'i da shi.
Bazata.
Yanzu ya magana aikin namu, an samu location, ina so zuwa jibi zan tura ma kuɗin aiki.
A'a, kar ka sa kuɗi, ka dakata tukunna.
Ban gane ba.
Kai, wannan wani irin hauka ne da Allah, kana ji kana baka da hankali ne?
Daga lokacin sun daina kallon ka a tauraro.
Bazata.
Da ni da masu sauraro za mu so mu ji. Shin kana da aure ne ko baka da shi?
Sai dai niya.
Sannan?
Zan yi amfani da wannan damar.
Muna jin ka.
Na haɗu da wata budurwa wadda ta sace min zuciyata. Wannan budurwa ba kowa bace face ke Fina.
To watch this spectacular movie, hurry, visit YouTube, search and subscribe to My Nazari TV and enjoy yourself. Bazata.